Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe, shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane kuma su yi muhimman bayanai. To kamar kowane lokaci dai ina cikin garin Sokoto kuma ina tare da Alhaji Hali Custom wanda ya saba yi mana sharhi akan lamuran yau da kullum. Alhaji Hali, mu ne maka barka da Kuma muna mika godiyar mu ta musamman ga ilahirin masoyan mu na faɗin duniya masu yi mana fatan alheri, masu yi mana addu'o'i da masu aikowa da tambayoyi, kai har masu ƙalubale da ma zagi, duka muna maraba da su.
Barka ga dai. Ƙwarai.
Raka daɗe, yau ka kasa hankuri har studio ka taso ka isko ni. Duk dai magana ba za ta rasa nasaba ba da magana Alasan, don da mahi yawanci yanzu da an ganka kana magana, magana Alasan ce.
Haka duniya ta mai sabko.
To yau me ke tafe da kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya da yabo sun tabbatar ma Allah madaukakin sarki wanda ya mana arzikin haɗuwa nan.
Masha Allah.
Kuma Allah shi kare mana arzikin sake haɗuwa wani wuri inda ba na ba da alhairi.
Amin ya Allah.
Duk da yake ina gida zamne. Sai na ɗauko waya ina kallo haka, sai na ga hirar da an kai da Alhassan da Alhaji Ahmed ɗan Tambuwal da kuma kai.
Haka ne.
To sai na ji ban da natsuwa. Na ma ya ta kira ka taho ka taho, na ga abin bai hankuri, yanzu ni ma na ɗauko mota ta gani na to studio. Nan mutanen duniya ku gane abin ya kai inda ya kai.
To madalla.
Masu bibiyan mu, na isko shi a studio ne gani nan. Saboda na ji wani abu wanda an kasa cewa an samu Alasan 'yan dambe guda shidda.
Ya ƙara biyu.
Har ya ƙara maka ne biyu, takwas. Cewa bayan Alhaji Ahmed Tambo ya yabe shi, ya yabe shi, ya yabe hikimomin da ya ji a Sokoto.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya samai wannan dambe. To bisa billahi ni ina da abin da zan cewa.
Mi an magana ka?
Wa'annan 'yan damben da an ka samu Alasan, ba na ce bai iya dambe da su ba. Amma zama na masoyi ni na gaskiya. Ba na laƙe-laƙe ba, ni masoyin gaskiya nake. Kuma ba ga Alasan ɗaya ba, ga duk Jamus. Kowa ka buga ma Jamus dambe, ni masoyi ne nake. Don haka ina cikin wanda ka ba da goyon baya da shawara in dai an ɗoka cewa kashi dambe.
Shin wai yau wai ba da ƙarfin iyaye ka taho ba, da ƙarfin kai ka taho ne da sarewar zuciya kai?
A'a, ni ba sare zuciya ta ne ba.
Misa ka ce kai?
Alhamdulillah. Waton especially abin da mun ka sani ga gargajiya. Mai gidan dambe ko ɗan kallon dambe ba shi iya sa ma ɗan dambe waɗansu mutane ya ƙirga ce waɗanda su ya kaso ya da su. Don mu ba mu san shiri ne ba. Ba mu san shirin supporter waɗanda ba na Alasan ba. Ba mu san abin da sun ka shirya ba. Don hakan ga duk abin da mutum ke zai yi abin da ka sai. Don hakan ga Alasan ba mu buƙatar shi dambe sai mun tsaya mun diba mun gani. Duk da ba da ganin mu na muka gani ba, da ganin Allah. Kuma abin da za mu diba Allah ya yi mu gani nai. Amma rayuwa tana da lissahi, sai mun yi lissahi. Mun ga da wa ya kamata ya damben. Shawara ta yarda da Alasan shi ko kuma shawarorin da an kai ba su yarda shi ba. Don haka ga matsayin mu masoya, mu ba mu so Alasan shi dambe sai mun kaji shawarwarin mu. Sannan mu gani in akwai yiwuwar yayi yayi, in babu yiwuwar ko mu waɗa mai ka ayi.
Lokacin da an ka kawo mai tayin wannan damben, ya ansa ya ce zai yi. Kai ga ganin ka kuskure ne ya yanke hukunci ba tare da ya shawara da magabata ne ba, a ce a take nan ya karɓa, ko kuma hukunci ne daidai yake amma dai a bari ku kuma kuna da haƙƙin ku? Mi kake son ka faɗi?
Muna da haƙƙi, kuma akwai ɗumin da ya yi wanda na ji daɗi ne. Can ya yi godiya ga masoya na bayyane. Yace kuma yana godiya ga masoya ne da aɓoye waɗanda bai ko taɓa ganin su ba suna so ne.
Gaskiya ne.
Don haka wannan ɗumin da ya yi ya yi min daɗi ƙwarai, kuma na tabbata yawa masoyan Jamus daɗi.
Masha Allah.
Sadda an ka samu ɗan ga 'yan damben nan, abin da na so shi faɗi cewa to bai ce bai yi ba, bai ce yana yi ba. Amma yana so a bashi kwana 2 shi shawara da iyayen gidaje ne da waɗanda ke taimako ne ga harkar dambe. Don haka duk abin sun kai hukunci to shi zai yi, in sun ce ta yayi zai yi. Kuma cewa shi shawara, ina son ta su gane ba tsoro ba ne. Don in wani ga bidiyo zai ce a sai an shawara ko sai ai kaza, ba tsoro ba ne. Duk harka wadda babu shawara cikin ta, ko wace iri ta, babu galaba a kanta. Kuma daidai na shi shawara. Don cikin shawara akwai shawarar da za a bashi wadda wani supporter bai santa ba, kuma bai da labarinta, kuma bai san abin da cikin waɗansu da shawara sun ka sani ba.
Gaskiya ne.
Don haka ga shi a hujja ta na sai mun yi shawara.
Abinda ƙungiya ta yarda da shi da shawarwarin da aka tsinta masu kyau na mutane wanda da fa'ida, sannan mu ba Alasan damar yi ko bari.
Gaskiya ne. Kwanakin baya irin wannan magana taka muke so in dan kawo ka kan magana da ita shi wannan Tambuwal yayi, kasancewa tana cuta mishi, tana cuta ma gidan damben shi, cewa wai kuna hana ama Alasan dambe, sai ku kira shi ku ce mai Sakkwato ce kaza kaza, kai yayi dambe, menene menene, wanda yake cewa faɗuwa ga Alasan ai yanzu ba abin kunya ba ne. Shin da gaske tsoratan mai faɗuwa ne kuka yasa kuke duk waɗanga abubuwa, ko kuma a'a, ku wani shiri ne kuka son ku yi mai?
Wato Alhaji Aminu, duk wanda ka kidan ya ba da hannu ne, shi ya san sai ya ƙirgi faɗuwa.
Wannan haka magana take.
Duk wanda ka bugun mutum shi faɗi, shi ma ya san wata za a buge shi ya faɗi.
Gaskiya ne.
Kuma duk sufotan da ke kuwa in nashi ya kisa, shi ma ya san wata zai toɓa shi da rai. Mu masoyan Alasan muke na gaskiya. Kuma mu ba jin ciwon muka yi a buge Alasan ba. Don ni akwai wata hira ka taɓa yi da ni kamanci. Na faɗi sai ma ana buge ɗan dambe na faɗuwa ma ya ka ƙara lissahi da tunani mai kyau. Amma in kullum kai ka bugewa, to ni ya ƙara ka?
Babu.
Amma yanzu kun yi dambe da mutum ya samu sa'a ya buge ka, ka san ta hanyar da ya buge ka, gobe in za ku sake ƙoƙarin kariya wannan wurin za ka yi. Mun san Alasan sai ya faɗi, ko Sokoto ko wani wuri. Amma mu shirin Sokoto mun ka sani, wanda shi Alasan bai san shi ba.
Gaskiya ne.
Ba Alasan ba, ko Ahmed Tambuwal da adda gidan dambe, bisa ga respect da girmamawa na ya girme ni, shina gaba gare ni ga kowace harka ta duniya, bisa ga da'a ni kamar ɗumen ga da ladabi. Gidan dambe ya sani, bai san shirin dambe ba. Mu mun yi sanin shirin dambe. Mun san ɗan kallo na kashe ɗan dambe. Gurma da an hira da ni da kai da ɗan gurma da ya waɗi ɗan kallo ka taimako ne yana kashe ɗan Jamus.
Wannan haka yake, ya faɗi da baki.
Kuma mu mun san wanga aibin ba aibin muna ba da a Jamus, ba wai alfahari ba. Mutanen gurma da su adda wagga aƙida. Ka duba ka gani, an hishe su damben mota, amma duk wanda ya iya wani bizne bizne na asiri, ya yi bizne bizne ya kama makudawa domin a muzanta Jamus. Duk da dai abin da Allah ya tsara daban, abin da suka nuna a yi daban. Haka abin da Allah ya tsara shi ya tabbata, nasarar Alasan.
Gaskiya ne.
Don haka mu mun san ba a ce ma Alasan zai yi da Mai Takwasara, zai yi da Bahagon Zayyanu, zai yi da Ali Kamsila babba, zai yi da Dogon Dogo.
Dogon Dogo. Eh, zai yi da Zazu.
Zai yi da Zazu.
Zai yi da Biyu.
Zai yi da Biyu.
Zai yi da Dogon Sisko.
Sama'ila ko? Zai yi da Dogon Sisko.
Eh, a ce babu shirin komi.
Don haka mu ni ina ɗumi in ce mu ina ɗumi da yawun sauran wasu masoya waɗanda ba su Sakkwato, waɗanda ni kaina suna ƙara min ilimi cikin ɗumin da na kai. Suna kira na su faɗa min lokacin za a ɗumi da ni wuri kaza in gyara. Ina godiya gare su, su sani ƙwarai ina jin daɗin da shawarwarin da suka bani na in gyara wani ɗumi ciki.
Gaskiya ne.
Don haka ga in ce mu, ina nuhin da ni da su, sai mun yanke shawara. Mun san shirin Sakkwato, sun sani, ni kaina na sani, domin na san inda aka yi ɗan dambe gwargwado an yi kai tun dambe na ba yanzu ba. Kuma mun shaƙu da 'yan dambe, mun zama da mu da 'yan dambe abu guda. Da yawa za su je su yi abu kuma su dawo su zauna suna ba da labari. Ai an zo wuri wane wane kaza, an zo luko an yi kaza. Wanda akwai supporter gurma wanda ya ci ya yi kowa wanga lissafi na waɗin sun kai wane, su sun ka kai wane, an ka kashe su sun ka kai wane, wanda ke bani waɗin suna nai. Duk da mutane waɗanda ka bibiya mu sun bani shawarar cewa na yi kure na ɗaya faɗin sunan wasu, kada in sake. To duk da haka ina roƙon afuwa ga mutane masoyan mu masu bibiyar mu, da yadda Allah ba zan sake faɗin sunan kowa ba. Kuma a ɗauka ɗan adam nake azizi mai kure.
Masha Allah.
Ni na yadda da na yi kure, kuma da yadda Allah masu bibiyar mu ku yi hankuri, hali kwasta ba zai sake sa sunan kowa ba.
Gaskiya ne.
Duk da haka akwai ɗan gurbin an da sun kaiwa ne lokaci su suka kaiwa ne an ka bugewa ne, lokaci kaza su suka kaiwa ne an ka bugewa ne, wanda aikin suna.
Wannan gaskiya ne.
Kuma su duk waɗanda da an kaɗa su yi dambe da Alasan, shin mu da Alasan da waɗanda ka ɗumi da yawon su ba su nan, an biɗe mu, an san mun shirya ko ba mu shirya ba, ana sa lokaci ba a biɗe shirin mu ba. Kuma shi Alasan ɗin ya isa shi te shi yi wanga damben ba ta da shawarar wasu ba daga cikin mu. Idan ya teye ba ta shawarar cikin mu ba, bai mutunta mu, duk da yana mutunta mu. To amma ina so magana ta kai ga kunne ne, a kunna mai, a tura mai, ya ji abin da faɗa mai.
Zai jiya, zai jiya, zan tura mai kuma in ce mai gashi nan sako ne daga gare ka.
Sani Sakkwato muke.
Haka.
Ƙofa bakwai gare mu. Kowace ƙofa za mu sa aibinta Alasan. Kowane shiri wala na ɗan kallon damben Sakkwato mun sani.
Mun san duk makircin da a Sokoto. Kada ka mance Bala Yaro zai taho a Sokoto.
Dama maganar da na kasa in ɗauko ma, to ba su labarin abin da ya faru.
Bala Yaro zai zo dambe Sokoto. Mai turarewa babu sai ya ce, "Bala, kada ka tafi Sokoto ba tare da ni ba." Da ya zan bai ɗo shawara mai turare ba, sai saci jiki ya to Sokoto. Ko da ya taho, ina nan ana dambe mahota wurin 'yan doya. Sai da sun kai dambe wanda ba a taɓa yi ba, ƙazamin dambe da shi da Balan Bakoshi. Ni gabana tsakanina da Allah babu kisa. Gobe an kai dambe da Bala Yaro da Balan Bakoshi. Allah ya sani, gabana Balan Bakoshi ya buge shi ya faɗi. Da fale wanda kuma wallahi sun ka sake Bala Yaro na saya da jibs mai damisa. Allah ya san Balan Bakoshi kuma buge shi kuma gabana tsakanina da Allah. Amma ina son ka sani, duk da wanda an kai an ka kashe Bala Yaro, sai da muka samu labari. Ka sani wanda ma ya kashe Bala Yaro ma, sai da waɗanda na kai shi wurin biɗar taimako, wanda an kai an ka samu taimako an ka kashe Bala Yaro, sai da sun ka faɗa mana wanda an kai an kashe Bala Yaro. Kuma na bugi cikin wani na tambayi, gaskiya na faɗa mai haka an kai. Don haka ka sani Sakkwato bahagon birni ta. Audu Sitin mai waƙa ya faɗi Sakkwatawa, Sakkwato bahagon birni ta. Ko jagoranci na kai cika sai ka dage. Don in kana son kai aiki, akwai wanda ba son su kai aiki. In ba ka son kai aiki, akwai wanda aiki suka son kai. Don haka Alasan, ina cikin masoya na gaskiya, ba ni buƙatar kai dan sai ka yi shawara da mu da masu gidajenmu suna nan. Masu gidajenmu na Jamus su ina faɗe su ban yi laifi ba. Akwai masu gidaje ba irin su Alhaji Ahmadu. Ka bi shawarwari Ahmadu gari mai nama, ka bi shawarwari gare su. Ni mai gidanka nake ko su masu gidaje nana. Don haka sai an bi shawarwarin su, in mun aminta a yi, sai mu taimaka sa roƙon Allah mu ko.
Sai ku je kuma ku shirya.
Sai mu shirya mu sa roƙon Allah, don roƙon Allah za mu samu, ba wani abu za mu samu, roƙon Allah dai.
To bari in dawo da kenan abin da tarihi, ka san ina yawan yi maka wagga tambaya. In ka zo misali, in ga kamar misali ka kace ga irin wanga lamari, sai in ce shin wai tsoron haka kenan tarihi ya maimaita kai ne? Yau dai ka bayyana karara tarihi kake tsoron ya maimaita kai ne, abin da an kawo Bala Yaro shi ya baka son Alasan.
A'a Aminu, ba dole na abin da an kawo Bala Yaro awa Alasan ba. Ka san ko don mi? Ai Bala Yaro an baka ji bari baka ji honaye.
Shi an ce mai ya bari ya kiya.
An ce kada ka tai sai tare da wani. Kan gwada ka ishi kanka kan tahi. Kuma ni mutumin Sokoto ya san da shawara fa gaskiya ce. Kuma sanda duk kaga shawara, akwai hadisai da sun kai ga duk sanda mutum ka shawara ya cika mutum.
Gaskiya ne.
In ka zan baka shawara baka cika mutum ba. Don haka mu kuma al'amuran mu na shawarwari na. Ya ya kamata a haito kaza, ya ya kamata a haito kaza, ya kamata a haito kaza. Kuma ina son duniya ta gane duk waɗanda an ka nisa fa. Akwai hawan da yawa Alasan kashe huɗu ciki. Da Alasan da wanda ya mai kashe huɗu, wa ya kamata ya damuwa?
Alasan.
To a cikin waɗanda suka ci Alasan kashe huɗu, ya yi Alasan damuwa.
Don a zo a sake nan.
Shi ya kashe Alasan kisa huɗu, amma ya yi Alasan bakin ciki. Ka san ko nan?
Nami ne.
Ɗaukaka ga da an kai Allah ya wa Alasan. Saboda yau duniyar dambe ba a jan ana faɗin kowa wanda kai ga Alasan. Shi wayawa Alasan kashe huɗu, shi asama misali, akwai wanda ya mai biyu, shi asama ga Alasan. Akwai wanda ya mai guda, shi asama ga Alasan. Amma duk duniya ka gane cewa saboda bala'in lokaci, duk kisan ga guda huɗu da biyu da ɗaya da uku ba a ganin su, Alasan aka gani.
Alasan kawai aka gani.
Shi aka gani. Don haka Alasan shi na bisa ga lokaci, kuma tare da roƙon Allah. Kuma shi sani in zai da lokaci, kuma in ƙara gyara ma ɗumi Alasan cikin hirarka. Ka ce an samu tun shidda, kace a ƙara biyu, kada ka sake wannan ɗumi. Kada ka sake bidiyo ya zo ga hannun, kada ka sake ƙara maka kanka kowa. Domin wallahi dole rayuwar da ta ɗaga ta yi alfahari sai ta kare kowace ta. Ka yi kure zaman kare mai ajizi mai kure. An ce mutum shida an ka sama, kakka koma cewa a ƙara ma kowa, da yau ya zama ma isna.
Don waɗanda an haƙaran suna iya su zama
Don ƙarshe shida na duka ce suna kai biyu ɗin da ka ce a ƙara yanzu ka samu Allah gare su. Don haka bisa ga zaman ka musulmi mutum mai kure, kakka koma ka ƙara ma kanka kowa. In an ka ce an sama da wani da wani ko wani gari na, sai ka ce to babu komai, kana neman sa'a ga Allah. Allah ka bani sa'a waɗanda da an ka same in nasara a kansu, kuma in ma baka bani sa'a ba, kuma ka taimake ni na yi nasara.
Gaskiya ne.
Cikin shawarar da na baka Alasan ta zo ga kunnen ka ta kasa da cikin littafi.
To kafin mu rufe, bari in dawo da kai baya. Mai turare ya ce wai damben Sarkoto sai da makirci.
In ban da makirci da karen biki bai kashe kura.
Sai in kwanan shi sun kare. Wai ka yarda da wannan magana kai?
Na ta faɗa ma ba na faɗa ma akwai makirci, na faɗa ma akwai makirci, na faɗa ma akwai makirci.
Mu diba Ko in babu makirci.
Da karen biki bai a Don Allah, sannan kai in babu makirci ina Balan Bakoshi, ina Bala Yaro?
Karin biki bai kashin zaki? Bala Yaro ya ƙarfin Balan Bakoshi.
Sannan haba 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 ɗan jarida, haba ɗan jarida, sanda Bala Yaro ya to garin ga shekara ta shida babu wanda ya taɓa buge shi kwaɗi.
Bakwai. Ƙarfi gare shi kamar doki. Shi ka nan ko ina da Lego, duk inda aka dambe Bala Yaro ka nan.
Ko bai gaban shi aka faɗi wallahi.
Wallahi tallahi Billahi, sadda ya dambe da Balan Bako shi mahota wani yan doya. In ya kama nan na Balan Bako shi gabana, in ya jawo, ya jawo, ya bugai, ya sa kai, wallahi kana ada bisa shi na ka kabara. Tsakani na da Allah, duk wanda bai faɗi hakan gaba bai zo kallon damben nan ba. Kuma duk wanda a wajen gidan dambe, tsakani na da Allah shi na jin wannan damben. Wallahi nan na Balan Bako shi ka riƙewa, ni a ce da ko lahira. Sai ya jawo shi, ya sa mai kai, ya sa mai hannu. Amma ƙarshe saboda kadiba Aminu, in kana da bidiyo ko kana da hoto, da Bala Yaro ya faɗi mamaki ya kama.
Wallahi mamaki shi kai, yana da hoton tabbas.
Tsakani na da Allah, gabana an kai wanga abin.
Yayi mamaki.
Sannan kai Aminu, in banda abin da mai turare faɗi, da shagon DJ na buge ɗan sayan da garin ga.
To ba ka ganin lokacin mamman ya wuce wannan lokaci?
Ko ya wuce, gawa kuma ci ko ta mace ana saunarta.
Gaskiya ne.
Ko ɗan sayan da ya mutu, ko ɗan sayan da ya tsufa, kai ka san akwai kalar damben da shi ya san. Wallahi kala kalar dambe ya goma wanda bai iya dambe da ɗan sayan da.
Yana haka ne ya wuce Jafaru ai.
Kuma ai ka kamance ai yana haka ya kashe Jafaru. Jafarun bai yi shagon DJ dambe ba.
Yahi.
Makirci na wanga na dambe wanda ya zan mun san shi.
Gaskiya ne.
Kuma akwai dambe da yawa waɗanda kai ka san bai kamata su yi kisa ba. In banda makirci Sokoto ba su kisa.
Kamar wani bancin wanga.
Lawalin Kagara. Duk maye aka ce mai.
Mai aka ce mai.
Wallahi babu dan damben da agurma ɗan da Lawali bai kashi. Amma ƙarshe muna tsaye gaba ido mu 94 balan ba Lawal Ali Zuma na bugu nai. Shina fiɗar da kai ne ya faɗi. Bayan ya faɗi an ka tashe shi gabana, tsakanina da Allah. Yace sadda Ali Zuma ka bugu nai. Ya riƙe da Allah shina son ya faɗi, amma ƙasa na ƙara mai tsawo.
Inna lillahi Ilaihi raji'una.
Nisa ta kai mishi. Sallar wali ma yana an ƙare damben koyi wafi koyi. An kwankila shidda. Allah san lawalin kaga da gabana ya koro Ali Zuma wurin ɗan Bala da More, ya buge Ali Zuma ya faɗi kusa ga robar ruwa. Ya rama. Kuma sai lawalin ga sai da ya sani baka ki a gani shi an mutum dan gurma da wanda ya fara kashe Jahor, wanda a ganin Jahor na roba. Duk kisan da lawalin kaga ya mai, wallahi guda ban san wanda an kai ba gabana ba, guda bakwai duk sai da an kai su, kuma duk gabana, kuma tsakanina da Allah.
Kisa bakwai ya wasa ni.
Duk gabana an kai su, kuma sani an yi shi ya faɗi bai masa.
Ya faɗi, ya ce kuma an yi Birnin Kebbi, sauran wurare ba na ɗaya.
To shi ɗai wallahi abban gani, amma duk abin da ya wallahi sani gabana an kai su garin ga.
Amma kuma Ali Zuma
an ka waye gari Ali Zuma kaga da yawa lawali Alhaji Aminu.
Gaskiya ne.
Wato damben Sokoto na dama dan kallon damben Sokoto kuma wanga abu ka a ce suka ta zan yi, ɗabi'a ta ta gurmaɗa. Dan kallo.
A ku Jamus ba ku yi?
A ai da mai turare ya bambanta mu, ya ce gurmaɗa tsahi su kai. Dodo kwana salati ya kai. A Manu NPC dan damben gurmaɗa.
Dan gurmaɗa.
Shaye duk wanda ya kace Sokoto yan kallo sun ka taimake shi.
Gaskiya ne ya
Da kai ne waɗi. Ya ce yan kallo sun ka taimake shi, kuma yan kallon gurmaɗa. Kaga su an kashe nan wanga abin ba mu ba.
Wannan gaskiya. Ta wannan shine magana kai, akwai wanda zai ma radi fa dama zan bashi dama shi ma ya taho ya faɗi albarkacin.
Daidai na.
Eh, ka faɗi naka ra'ayi.
Daidai na.
Tun daga mai gidan dambe ha 'yan kallo, in sun ka nemi su yi ma raddi zan ba su dama.
Daidai na.
Eh, saboda su ma mu ji ɓangaren su.
illa. Amma ina so da Allah wanda su yin raddi. Da Allah in sun kaza su yi dumi kalan nan mai ma'ana.
Eh, su faɗi hujjojinsu daki daki.
Wasa ce muka yi ta gargajiya.
Ta.
Kada wasa ta rikice ta zama ƙiyayya.
Gaskiya ne.
Ina son da Allah waɗanda su zuwa raddi su ɗauka cewa wani abu na muka yi na wasa da nan in ya ƙare za mu ƙara ba mu ci gaba da mu'amala mai kyau.
Wannan gaskiya ne.
Don haka mu wasan dambe mun ɗauke ta wasa, a yi daro a wace da inda an kai to kuma mu sai mu lale mu ci gaba da hulɗaya, kada a yi ɗumi mara kyau.
To masha Allah.
Kuma ina roƙon ahuwa. Ina roƙon ahuwa ga mutanen Sakkwato wanda na yi musu wani kure na ɗumi, na yi lisayi daga bayan rayuwa sai ban ji daɗi ba. Sadda aka damben Kwasilaye da Alasan, kure gudana ni wanda so in gyara da ni ce na so in ya bugai ma ya mutu. To ina neman ahuwa ga mutanen Sokoto, supporter na Gurmaɗa da kudu da haɗin jami'ar da kallon na ɗumi mara kyau. Don Allah ina neman a yahe ni, ban sake ko cewa haka.
Masha Allah.
Kuma da yadda Ubangiji in za a dambe abin da ka fata Alasan duk da ya buga idan dai sai an doka. Amma hulci mara kyau irin wanda ni ina neman ahuwa don Allah da Annabi, mutanen Sokoto an san ku da yahiya. Don Allah ku yahe ni.
An ce maganar da kake Ta tabbata da gaskiya kai tunda hadda sujada kai dai ka shiga cikin hili kai sujada duk Sokoto.
Ba zan sake irin wannan ɗumi ba. Na gode ma Allah ni sujuda.
Sujudu shukuri ce an kai.
A wallah ita ta ni wallah wallahi daɗi ni ja da ban taɓa ji ba.
To jama'a, Duka nan mun ka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin ka Hali Kwastam da ka bamu lokaci mun ka tattauna da kai, sai mai ɗaukar hoto Buhari Shehu Kajiji, ni Al'amin Sakkwato nake cewa ku huta lahiya.